Shigo da Allah layi. Da Allah shigo layi. Layi.
Ah, Muntari.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Jama'a na wannan yankin wakilin Kudu 2, Galadiman Kudu 2, an tsaya nan dama da 'yan takara biyu da muke da su, kowannensu yana nan da wakilansu. Mu tabbatar maku da cewa ga sunayensu, akwai Zaharaddini, akwai kuma Kabir Mawashi.
Ina suke? Ka hito a ganku. Hito a ganku.
Zaharaddini ga
To ga Zaharaddini, ga Kabir. Waɗannan su ne 'yan takara na wannan kujerar kansila.
Gaskiya ne.
To yanzu abinda muke so a tabbatar, akwai Zaharaddini, akwai Kabir, kowa ya san su. To yanzu muna so mu gabatar da Kabir Mawashi. Kabir Mawashi shi ɗan takara ne, kuma Zaharaddini ma ɗan takara ne. To dukkansu dai 'yan unguwa ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya. To muke so sasanci ko kuma fahimtar juna ta afku tsakanin wannan haɗuwai.
Gaskiya ne, baba.
To muna son bari mu hara da Kabir. Jama'a ga To an sani cewa sasanci aka yi, amma dai Allah ya ƙaddara yanzu an zo fagen da suka daidaita kansu, ɗaya janye ban mu ɗaya. Kabir ya janye ya ban ma Zaharaddini.
Dubu dubu. Dubu uwan ɗari. Dubu uwan ɗari.
Malam Kabir, yanzu muna so mu ji jawabin shi gaban kowa da kowa, mutum yake ciki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Iyayena da ke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kowa ya san sulhu alkhairi ne, kuma kowa ya riga ya san fagen siyasa, duk wanda ya riga ya shigo shi, wanda ya imani da Allah, ya san Allah ke bada mulki ga wanda ya so.
Gaskiya ne wannan.
Mu mun yi imani da mulki, in muka same shi nasara ce ta Allah. Kuma mun yi imani in muka rasa mulki nasara ce ta Allah. Babu wani sabon al'amari a wurin Allah. Wannan al'amari ne mun zo mun zauna, mai girma gwamna ya kira mu ya zaunar da mu bisa jagoran mu mai girma elda wanda ke wannan wuri, Alhaji Usman na Dada. Muna biyayya a gare shi, muna biyayya a gare shi bisa jajircewa da ya yi akan wannan ci gaban wannan wadin namu. Shine babban makasudin da ya sa na janye wannan takara ta bisa akan wannan biyayya da na yi. Kuma an mana alƙawalin supervisory councilor. Ubangijin ma Allahu Allah ya mu jagora. Shi kuma da Allah ya ba wannan abu, Allah ya riƙa mashi, kuma za mu taya shi, za mu ba shi goyon baya duk abin da ake so a wannan wadin domin mu ci gaba da wadinmu. Ba wani abu za mu ba, wadinmu za mu mawa. Duk wani abu da kuka gani Allah ke bada shi. Kuma ina kira ga matasa su zauna lahiya, su guji jice-jice. Wadinmu wad ne mai albarka. Amma in za ka yi siyasa, ka san siyasa za ka yi, ka guji sharri.
Kakkai sharri. Ina ƙara kira ga matasa su yi to kwansu da kwalkwata su tsaya su siyasa, amma su guji sharri. In ba su sharri ba to Allah zai taimake su. Muna fata Allah ya mu jagora. Assalamu alaikum. Kuma ina so dukkan wani magoya bayana wanda muke tattare da su a wannan wakilin kudu da Allah su yi to kwansu da kwalkwatar su su goya mashi baya sako da lungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kun amince? Kun amince? Kun amince? Wajen mata. Kun amince? Saurara. Saurara. Bakar ya janye yaban Mazaradini.
Mun yadda.
Zaradini zai ɗan yi jawabi.
Mun yadda. Mun yadda, mun amince. Allah tabbatar da alheri. Allah sa ka sauke nauyin da ke bisa kanka.
Allah a saurara mu. Jama'a, assalamu alaikum. Da farko ina godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana da muka sasanta da ni da ɗan uwana, abokina, abokin takarata wanda muke unguwa ɗaya. A ƙarƙashin jagorancinmu mai girma mutumin kirki adali Alhaji Usman na Dada, babban yadda Ahmed da duka sauran magoya baya, muna godiya.
Ko musulunci ya yarda
Sannan ina godiya ga dukkan 'yan uwana da suka gwada mu soyayya, kuma siyasa ba gaba ba ce, kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyi da aka ɗora.
Ina ba kya kyamar kowa.
Ba ma nan
Ɗakin kara.
Haƙuri da dauriya da kau da kai.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara shekaru masu. Amin.
Na Katsina Local Government. Mun yi farin ciki da wannan al'amari da gudana haka. Shi Alhaji Kabir Mawashi ya janye ma Zaharaddini mai dubu dubu. Wannan tsari ya yi, kuma dama uwa ɗaya ake uba ɗaya, yan anguwa ɗaya ne. Wato alhamdulillah mun yi farin ciki da wannan sasanci da aka yi. Shi Kabir Wada Mawashi ya janye ma Zaharaddini mai dubu dubu. Allah Ubangiji ya sa alheri. Allah ta yi Zaharaddini riko. Shi ma wada Allah ta shi riko. Yanzu abinda za mu kamar yadda ka'ida ta nuna, dama dai ga ana ɗauka. Za mu gabatar da cewa shi Zaharaddin mai dubu dubu shine kansila wanda zai wakilci wannan mazaɓa ta Kudu 2 a jam'iyyar APC. Wanda suka amince su ce eh mun amince. Ban ji ba. Mata, ban ji kun ce ko
Za su buɗe.
Godiya. To wani ya ce ma ya zama kansila. Za a fara kamfen tun daga yau.
Amma ran aje shi yanzu.
A fara tallata mu shi. A fara tallata mu shi.
An gama abin da muke
Masha Allah. To an sallami jama'a.
Jama'a, an sallami kowa. Eh, Allah mai da kowa gida lafiya. Godiya. Eh, 'yan dubu dubu na godiya.
Da shi ya kasance sai aka gudanar da shi, wane dalilai ne kuma wace matsaya aka cimma aka samu sasanci tsakanin su?
Alhamdulillah, dama kamar yadda aka sani, Wakilin Kudu gida ɗaya ne. Rashin fahimta aka samu, ka san kuma shedan ko ba daga cikin gidanka yake ba, yana hitowa daga waje. To wasu shaidanu ne daga waje ke ta yan mana yan abubuwa. To mu kuma wanda aka saba shekaru da suka wuce. To yanzu cikin yadda Allah, Wakilin Kudu gaba ɗaya ta ɗinke. Saboda haka abin da suke so a yi, insha Allah shi za a yi. Ba wani mutum ko mai lahiya ko masaki da zai ƙara shigowa cikin wannan Wakilin Kudu. Yana raba mana kai. Duk abin da ake yi ba wani abu ne ba don a samu ci gaban kanmu ya haɗu ba kamar da ba. To kanmu ya riga ya haɗu, ba wanda zai ƙara barka mu a yanzu cike da Allah. Duk abin da za mu yi da ake yi ya kawo wannan, ba a san a ga an ci gaba ne. To dalilin haka aka manya suka zauna, aka gane rashin fahimtar da ke akwai tsakani, kowane aka ba da haƙuri, aka tsaya wuri guda, ba don kawai ba, don ci gaban wannan yanki gaba ɗaya, insha Allah.
Kamar ana magana cewa sasanci ne tsakanin su 'yan takara guda biyu, wane ne aka ban ma aka samu matsaya?
Shi Kabir ya ban ma shi wanshi din Zara. Eh, dama duk abokai ne, wa da ƙane ne, kuma duk wuri ɗaya ne. So da suka zauna tsakankanin suka fahimci juna, shine ɗaya ban ma ɗaya.
To wane kira ne za ku yi saboda zaɓuɓɓuka na gaba kada ya kasance an ƙara samun taɓaraka?
To kiran dai da za mu yi guda ɗaya ne, shine ita wannan unguwa ta zamanto tsintsiya ce maɗaurin ka ɗaya. Ko mi zami a yi ne don ci gaban jama'a, ba don wai mutum ɗaya ba ko mutum biyu. Mu yadda Allah ya taimaka mana, ba abin da muke so illa mu ga ci gaban nan wurin. Duk abin da za a samu an samu, amma ita wurin sai an haɗa kai sannan za a ci gaba. Saboda haka kiran da za ni ma jama'a shine komi za a yi shi fi sabilillahi, a yi shi a zauna lahiya, ba rigima ba, saboda ci gaba. Koya ake idan ba lafiya, in ba a zaman lafiya, to ba abin da zai ko sallah sai taimaka wahala. To saboda haka kiran da zani shine a zauna lahiya sannan a haɗa kai don ci gaban mu gaba ɗaya, insha Allah.